Zan shiga ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani matashi ya yi wata mummunar barazana. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan, kana ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa. Da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zan dawo ɗan bindiga ko Boko Haram, matashi ya yi barazana ya ba da wa'adi. Wani matashi ya yi barazanar shiga ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ko masu garkuwa da mutane idan ya ce idan gwamnati ba ta ba shi aikin yi ko kuma jari ba. Matashin ya bayyana fushinsa ne a faifan bidiyo da aka wallafa, yana cewa talauci ya fi ciwo kuma ya gaji da zama a wannan hali. Ya ce idan har bai samu taimako kafin Laraba mai zuwa ba, zai shiga ta'addanci, ya kuma ƙalubalanci masu kiransa mahaukaci. Yayin da lamura ke sake dagulewa a Najeriya, wannan matashi ya yi bidiyo inda yake barazana a kan halin da ya shiga. An gano matashin da ba a bayyana sunansa ba, amma kamar daga Maiduguri yake, yana barazanar shiga Boko Haram ko kuma cikin masu garkuwa da mutane. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon kuma ku yi mana sharing. Muna godiya.